Game da 'ya'yansu.
Na'am.
Mutane suna ta damun 'ya'yansu suna zaune Aure ana ta wannan
Na'am. Ba mazaje. To duk wanda ta shafa wancan man shafawan, magana aure zai zo.
Alhamdulillah.
Eh, a daina damun ku, ana gafarta daga lokacin da duk wanda kuka yi ba kuka ba, amma fa ai tsada.
Gaskiya.
Babban abu ne fa.
Yo, ai Ka ai sai ma ba ƙaramin zama za a yi.
Babban abu ne fa. Ba ƙaramin zama zaune zai ba. Eh.
Ka ko duk lokacin da mutum ya hangi zaman da ya
To kawo ko ai kaga sai ka gyara iyalanka.
idan ya sake Aka mai saki yadda ba.
Da an shafe kai kuma wancan shafa ta iya jama'a. Haba, Allah ya rufa asiri.
Allahumma amin.
Duk wanda ta zo, ala gafarta, ta zo ta ce muku ba ta da saurayi, to wancan man shafawan kuɗi ba ku bata. Kuma ƙarin ƙarawa ɗin nan ma an ɗiba man shafawan an ba ta ci gaba da amfani da shi. Akwai wani sabulu shi ma. Akan samu a samu sassaƙen marke. Sassaƙen marke.
Sassaƙen marke.
Ka subhanallahi, ba sassaƙen marke ba. A aje shi gefe.
Na'am.
Yawwa, mun dawo wajen ƙwaƙwalwa ko ma ainihin yadda ke.
Na'am. Akaramakallah.
Eh, sassaƙen gamji.
Sassaƙen gamji.
Sassaƙen ɓaure kuma nan ma.
Sassaƙen ɓaure.
Gamji, ɓaure.
Gamji, ɓaure.
Shiriya.
Ƙirya.
Shiriya.
Shiriya.
Yawwa, shiriya suke cewa ta ko shirinya?
Shiriya.
Shiriya ko?
Na'am.
Yawwa, to a samu wannan sassaƙen nasu.
Su uku.
Da gawo.
Da gawo, huɗu kenan.
Sannan kuma a samu kuka, sassaƙen kuka.
Biyar kenan.
Sassaƙen tsamiya.
Shida.
Sassaƙen kanya.
Bakwai.
Sassaƙen dahi mai yawan rai.
Takwas.
To wa'innan su a zo a dake su su zama gari ko a kai su a niƙa, a niƙe su luƙui.
Na'am.
Ƙaiƙai koma kan mashaƙiya a haɗa da shi, kainuwa da shan Allah.
10.
To a niƙe su tsaf su niƙu.
Na'am.
Sun zama gari irin na tuwo, ko ba haka ba?
Eh.
Ka fuskanci ni?
Ina fuskanta.
Kana fuskanta ta ko?
Ala gafarta.
To masha Allah, sai a samu kamar ruwa na zafi.
Na'am. Na'am.
A ɗan zuba ruwan zafi.
Na'am.
A matsa.
Lemun tsami.
Masha Allah. Ala gafarta, ƙwaƙwalwar nan tawa ko?
Ai, tun da na ga haka.
To yawwa, na matsa hannuna ko? To kun ba ƙwaƙwalwar nan da ya ƙarasa ne.
Ai ban iya riƙe ta.
A Eh, gaba ɗaya.
Ba ta ai. Ai, a haka.
A to shikenan.
Ai ta fi ƙarfi.
Sai a samu lemon tsami.
Na'am.
A matsa shi a cikin ruwan zafin nan. Ka fuskance ni ko?
Na'am.
Yau ruwan zafin nan ya abin nan, sai a ɗebo wannan ruwan zafin nan.
Na'am.
Wannan gari da aka haɗa shi a zuba mai, ai ta abin nan kamar fulawa, kwaɓa fulawa.
A kwaɓa shi.
Eh, kan fulawa, ko kuma a zuba a cikin tukunya a tuƙa shi. Amma inda zai ɗan fi haɗuwa sosai, hankali kwance, ba ma sai ya kama ba na menene ba. Kawai a zuba shi a shi yanda ka san kwaɓa fulawa da ake yi.
Na'am. Kamar yadda za a yi teba dai haka.
Teba. Masha Allah. Haka za a zuba wannan cikin abin nan, garin nan ya koma kamar tuwo.
Kwaɓa.
Ai ta kwaɓa shi, ai ta kwaɓa shi, ai ta juya shi.
Na'am.
To kawai ina mai tabbatar ma a zo a samu turare wanda suke ci alƙalin goma.
Na'am. Na'am.
A same shi kwalbarsa ya danganta da yanayin abun nan ɗin. A siye shi ne ɗin kirki.
Na'am.
Shin za ka sai kwalba ɗaya ne? Kwalba biyu za ka siya?
Yanayin ƙarfin.
Yanayin ƙarfin ka dai gashi nan.
Na'am.
Alƙalin goma, sannan sai a zo a samu Binta Sudan.
Na'am.
Binta Sudan ɗan Duwala kamfani.
Na'am. Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Sai a zuba shi, a cakuɗe shi, a cakuɗe. Ana samun muski ja, amma ba ƙaramin ba, akwai muski gazal mai hoton barewa.
Na'am. Na'am.
Muski gazal, wa alaika salam, mai hoton barewa.
Na'am.
Shi ma a zuba shi a ciki.
Na'am. Na'am.
Ka fuskanta ko?
Na'am.
Aka cakuɗe, aka cakuɗe duk a cikin wannan abun nan ɗin nan, garin nan.
Garin nan.
A cakuɗe, a cakuɗe, a cakuɗe, a cakuɗe, a cakuɗe, a cakuɗe, a cakuɗe. Ya koma tuwo, ya koma kamar abin da za a ɓaɓɓalla shi kenan kamar.
Eh.
Yawwa, kaga ya koma kamar abin da za a ci.
Ya yi kauri, ya daskare.
Ya daskare. To haka za a samu a kwakwasa, a kwakwasa ƙananu ƙananu, in mulmula shi za ka yi, in ma kwakwasa shi za ka yi, in ma a roba za ka sa, in ma menene, gashi nan. To dan Allah ka je ka yi wanka da wannan. Na rantse maka da Allah, sammu ko gangin bala'i ake kaɗa mai, kana wanka da wannan sai ya fita. Harkokinka duk sun buɗe, arziki zai zo ya zauna. Kuma buɗi ne da janyowa, gashi kariya ce. Duk macen da aka ce ma ta ƙi auruwa, ka ba tana yin wanka da wannan, tana shafa wannan man.
Na'am.
Wallahi malam, ka bata wata guda. In dai ta yi wanka da shi na sati guda, wallahi ko sheɗan ne ya addabe ta ko aljani ne ya addabe su, wallahi ka bata sati guda. Wallahi sai mijin auren ya zo.
Allah.
In Allah ya so yadda.
Allah.
Jikinta zai koma duk wani abu da aka yi mata, shin makircin bakin jama'a ne?
Na'am.
Kambun baka ne, maita ce, jifa ne, aljane ne, duk sai sun bar gun nan, sun fita.
Allah.
Za ta zauna lafiya. In kai ma kana yin wannan wanka da wannan abun, ka samu tsari, ka samu kai. Allah gafarta.
Almajiri.
Kana ji na ko?
Ina jin ka.
To wallahi duk wanda ya samu wannan, duk wanda ya samu wannan makamar, na rantse maka da Allah, jifa duk uban da ya jefe ka ya ci uban shi, kanshi zai koma.
Na'am. Allahu akbar.
Kaga na ɗaya zaka je kai wankan ka, kuma wankan samun da a samu ruwan ɗumi.
Na'am.
Yawwa, ya fi shiga jiki, ya fi buɗe jiki ruwan ɗumi ɗumi.
Ya fi buɗe jiki.
Ya fi fata ta fi ɗan dahu dahu.
Eh, gaskiya.
Kana kai wankan ka da sabulun ka, inda kake wankan ka da kowane sabulu da hakan za ka yi.
Na'am.
Kana fitowa ka zo ka samu wannan man shafawa ka shafa jikinka.
Na'am.
Wallahi tallahi jama'a sai ka rasa yadda za ka yi da su. Buɗi kuma ga tsari ga ɗauka ga komai ga kwarjini.
Ah, kai.
Garkuwa ce a jikinka ko ta ina.
Allah.
Ƙarfin ƙarfi kenan.
Kai.
Zai shiga jikinka.
Ai wannan sai abin da Allah ya.
A sai fa abin da Allah ya yi. To wannan duk wanda ya zo ce harkar kasuwancin aka rufe, sai ka ce to ga farashin ga kuɗinsa, kamar mu yanda yake nan gun kowanne yana da farashinsa ga sanan.
To ai garanti ne.
Yawwa.
Garanti ne. In ma mutum yana ta wani shaiɗan yana bankashi, to sai ya je ya dawo.
Dan bala'i. Ya dawo mana.
Ko Allah kiyaye hanya.
Kare.
Sai ya je ya gama kyau, duk inda zai je idanun su rufe suke, ba su gani.
Wani mutumi ne.
Na'am.
Ya zo wajena.
Na'am.
A lokacin ya tadda mu muna haɗa wannan sabulan, yara na suna ta haɗa shi ne kuma ina ciki nan gun ina ta lazumi na. Da ya zo wajena ya ce, "Ala gafarta malam, na shigo." Na ce to bismillah, ya shigo muka zauna. Ya ce wallahi tallahi gaba ɗaya duk harkokin shi ne aka tarbe, duk abin da ya taɓa lalacewa yake, shi ya rasa abin yin maganin ne yake yi yake yi yake ina. Ya ce to zan roƙa ma Allah.
Yawwa.
Amma kaga wani sabulu can, ka je ka siye shi tare da iyalanka. Yana da kuɗi ko in ya bada kyautar miliyan 100 ba ta take yi ba.
Mutane malam.
Ba ta take ba, don ya baka kyautar ko ka za ka bari ba saboda kuɗinsa.
Ah, Allah akbar.
Sai na ce sabulun nan eh ga ya can, in babban zubi ne wanda zai ishe ku. Matan ka ya ce matan shi biyu, yaran ka ya ce yaran shi 10, 11. Sai na ce to wannan ya ishe ku ku yi wanka da shi na sati guda dai wannan matsala, in kuma a misali za ku yi ta ansa ne gashi nan. Na ce wannan wankan da za ku yi, sai na ce akwai man shafawa. Wanda kai man shafawan kai za ka rinka amfani da shi, yaranka wanda suke kasuwanci sai kuma wanda suke, amma in dai ba kowanne zai rinka shafa man shafawan nan ba saboda gudun bibiya.
Gaskiya.
Yawwa, sai dai wanda suke kasuwanci tsakaninka da su sai ka ba su rinka, amma mu su man shafawan su ka ware shi daban. Wallahi dukkan mutumin nan ina ga da sabulan da zai amfani da man shafawan da za su yi amfani da su iyalansa, ina ga naira 50,000 ne. Wa alaika salam. Ya hura kana. Yawwa, duka bai fi 50,000 ba a lokacin nan. Wallahi mutumin nan sai ce to Allah gafarta malam, ni dai ai mun addu'a. Ya zaro 10,000 ya bani, ya ce ga ai mai addu'a dai. Sai na ce a'a, ka je kawai za a yi ma addu'a. Da ya tafi ya je kan bulayin sai da ya kasa wajen 300,000 wajen bin malamai, sai ya dawo ya ce kai Allah gafarta malam, abin sabulan nan. Ya tsaro naira 50,000.
To.
Na ce a'a. Yau kuma ya ce kai bari. Da ya je amfani da sabulan nan sai gashi ya dawo lafiya. To wannan sabulan shekara ɗaya kenan da bashi wannan abun. Wannan sabulan shi da ya ƙare zai zo ya ansa musu. Da sabulan da man shafa wanda yake shafa.
Ya ga amfani.
Ya ga amfanin sai ya ce kai malam na dai wallahi wannan man shafa da sabulan nan shine ƙarshe. Ya ce tun da ranar da na so man wanka da shi na ga bayan fitinar ta fita take daga jikina kawai. Ina wankan magani nake kawai fita take. Duk wanda ta yi amfani da shi wajen tare da iyalin ta sai sun yi magana wai wannan wani irin sabulu ne mai fitar da wannan kowace sai da mu gama farkai da komai duk sun daina, zama lafiya sun daina, rashin lafiyoyin ma sun daina.
Wasu abubuwa
To yanzu ya koma in dai sabulun shi ya ƙare to waje na yi, man shafawa ya ƙare waje na yi.
To ka ji fa.
To kuma ga jiki zai kilin ya kyau.
Ga kuma ƙofofin arziki sun buɗe.
Eh, suna buɗewa. To ka je ka sai sabulu naira 20,000, 30,000 da man shafawa, aikin banza aikin wofi na gyaran fata. Ga wanda zaka gyara fata ka itatuwa su shiga jikinka.
Wallahi.
Sai ma wannan me amfanin?
Wallahi.
To mutane ba sa ganewa, Allah ya rufa asiri.
Allahumma.
Allah kuma ya bada yadda zai.
Saka da alkhairi.